Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To su kun san Laraba Libya sai a hankali. Wallahi sai a hankali. Kwanan nan wani petit frère mu mota ta kaɗe shi da dare ne, ya fito daga zuwa gurin aiki, daga aiki zai zo gida, mota ta kaɗe shi. Ana nan da ta kaɗe shi, ya fito ne da kusan inda yake aiki, mota ta kaɗe shi. Da ta kaɗe shi sai mai mota ya so ya tsere. Mai mota ya so ya tsere, ana nan sai yaron ya ce ma mai gidan shi, "Kai kana kallo mota zai ta tsere kuma ta kaɗe ni." Shi wannan balaraban sai ƙoƙari ya tare wannan mai mota. Ana nan aka ɗauke shi aka kai shi likita. Da aka kai shi likita aka yi scan, aka duba, aka gani cewar ya samu kariya a ƙafa, kariya kusan uku a ƙafa, a ƙafa guda. Ana nan sai balarabe shi yaro daga nan sai aka ce musu, "To wannan likita ta da mu mun yi komi da komi, zan musallame ku ta yi likita ta hukuma." Da aka ta yi likita hukuma, aka yi scan, aka yi komi da komi, suka ce to wannan 17,000 za a ba da kuɗin aiki. Yaro da ya ji wannan 17,000 ɗin sai kawai, to su yara ƙaninmu da suka ta yara ne guda biyu, wasu larabci ma ba su ji, tunda sun ga daman bai zo shi ba. Yaron aka yi ta kira, aka yi ta kira, sai da kyat dai da ya kira wata lamba, shi yaron wanda bai lahiya, sai aka je ce yana asibitin, mota ta kaɗe shi. Suka ta yi da suka ta yi tun abin ƙarhe 11 ta dare, sai da suka kai ƙarhe 4 ta dare tukwanan. Da suka kai su wacce likita da aka je suka ce to wannan 17,000 za a ba da amma yaron wa'annan aiki. Ke kiri kiri kawai yaro wancan wanda ya kaɗe shi da ya samu ya sulɓe kawai ya ba wancan balarabe na harko lamba, bi ba wannan mutanen wa dangin wannan yaron lamba. Kawai yaro ya samu ya sulɓe. Ana nan sai yara sai da sai likitoci suka zo, ina wanda ya kaɗe mu? Ya suka ce ya tsere. Ya ce ku tattara mutanen ku taya kuma na tunda babu kuɗi yau ina aiki za muku. Suka ɗauko yaro suka maido shi gida. Muka samu a al'adance aka zo aka ɗora shi dai muna jiya kwana 2, kwana 3, yaro ya ji Allah Ubangiji ya sa wannan sanadin kaɗewar mota shine ajalin shi. Shi wancan ɗan balarabe ya rufe ma lambobi kwata-kwata, ya rufe lambobi, bai ma ba a ma samun shi. Yaro ya rasu. Da ya rasu muka kira mutanen ambassador muka ce to gashi kun ji, kun ji an yi mutuwa. Aka zo aka ɗauki mota, motar gawa ta zo ta ɗauki ta kai gurin gawa. Kwana 2 dai a muke ta ijra'at. Yaro da ya rasu sai muka ta yi wannan, sai muka ta yi gurin iko, muka ce to kun ji, kun ji, kun ji abin da yake faruwa. Libi ne ya kaɗe mu mutum, gashi gashi kuma ya tsere, ya kai shi asibiti, daga can da asibiti ya tsere ya tiye shi. Muka yi ta ijra'at cikin wani na takardu zuwa da zawa, haka nan aka yi bisa, aka yi komi da komi. Muka kai report da gurin 'yan sanda, gurin ikuna. Wallahi ni abin da ya ban mamaki a cikin ikon, wallahi babban ikon shi ya taso shi da ikuna ya zo likita da aka kai wannan yaron, ya zo ya bincike da kyamarori da komi da komi, saboda yaron aka kira lambar shi bata shiga. Kenan dole in ya zo asibitin wani sai ya ga motar da ta kashi, kyamara ta ɗauke shi da sauransu da sauransu. Ana ne zo binciken wani ya ce mu kalas ya ga lamba, ya ga mota, amma lamba ba ta ɗauki ba, da dare ne dishi dishi ne, ya ce kyamara ba ta gwada. Ya ce amma ya ga hoton yaro, ya ga komi da kayan da suke jikin shi da komi da komi. Ana nan kwana 2 sai ya ce mu ba shi kwana 2. Kwana 2 ana nan kawai sai gashi sun kama ɗan balarabe, an kai an rihe shi. To da uwaye suka yi ta zuwa suna zuwa ƙeƙe uwaye da su ɗansu ya riga an kama ɗansu. Ina wanda aka kashe musu nan unguwarmu suka zo suna cewa ina wanda aka kaɗe musu da wane ne da waye sun sa an kama ɗanmu. Wai a nan garin har balarabe ba ta kare yana da daraja ma, wai irin na balarabe in ya kaɗe mutum wai a dinga neman a kashe a riƙe musu ɗa. Muka ce mu yana harka hukuma ce ta ambasad tsakanin Nijar da hukuma ne, kuma mu bamu da ikon mu yahe sai uwar shi da uban shi sun yahe yaron. Yanzu dai an kama ɗansu, kuma yanzu mu muna jira uban ɗa ya ce nawa yake so, mu kuma mu kai ma ambasad takardu mu ce to ga uban ɗa diya yake so. Mu abin da mu yanzu dai mun riga mun gama, ya mutu, Allah jikin shi, Allah mishi rahama yaron. Eh to gaskiya abubuwan da ake yi wani lokaci mu ma ba mu bin ka'ida a shigo da muke Libya, bin mu bin ka'ida, amma kuma suna mana alfarma kaɗan dai daga ciki, suna mu alfarma tunda mun san akwai 'yan iska na kirki, saboda wasu suna nan ma gawawaki mu da muka ta ɗaukan gawawaki ma wallahi wasu ba a ma san ba masu su ma gawakin wallahi, saboda akwai wanda wani an halbe shi an kashi nan an yadda masa shi tibbi an yadda shi kawai ya sun tiye su.
Allah dai Ubangiji ya kare mu dukkan 'yan ƙasa da suke na Libya, wanda Allah Ubangiji ya kare su da wanda suke Algeria da wanda suke ƙasashen waje, kuma Allah Ubangiji ya arzuta mu ƙasashen mu mu koma mu. Wallahi wannan hoton yaron ne da kuke gani.